Hanya mafi sauƙi da za ku fara koyon ilimin cryptocurrency a cikin sauƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci friends, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo insha Allahu zan nuna muku wato wasu hanyoyi da ya kamata ku fara yi ko ku bi domin fara koyon ilimin cryptocurrency. Kamar dai yadda aka sani, yanzu dai harkar ilimin cryptocurrency wato ta shigo ta yanda kowa yana so ya ga ya koye ta. Kasancewar yanzu ana ta harkokin mining, ana ta mining, ana ta mining, hakan ne ya ba mutane dama suke ganin kamar suna cikin ilimin cryptocurrency. So har ga Allah, harkar mining harka ce ta lokaci, sannan kuma harka ce wanda take ƙila waƙala. To ganin yadda mutane suka ga abin, sai suke ganin kamar su ma 'yan cryptocurrency ne. So shi ne na ga ya kamata a ce ina ƙara wayar muku da kai akan neman ilimin cryptocurrency ɗin, shi ya fi muhimmanci fiye da ka zo kai mining. Ban ce mining ba shi da muhimmanci ba, mining yana da muhimmanci. To amma kuɗin da ake samu daga cikinsa yana da kyau kuma an yi amfani da shi wajen koyon ilimin cryptocurrency. Shi ne za ka samu wato ka ƙara ƙwarewa kuma ka ƙara samun kuɗaɗe masu yawa a ƙanƙanin lokaci. Saboda a cryptocurrency ne, musamman harkar trading, za ka sanya ₦100,000 yanzu, nan da awa ɗaya ta zama miliyan 10. Sannan kuma idan mining ne, sai ka fi watanni kana fama. To ka ga mai muhimmanci, idan ka samu kuɗin a ilimin crypto, to sai a mining sai ka yi ƙoƙari ka shiga harkar crypto, ka je ka fara koya ko in ce ka fara trading. To amma kafin nan ana buƙatar ka iya abubuwa wanda suke da muhimmanci domin kada ka shiga, ba a shigan kowane kasuwa da kowane ilimi ba a shigansa kai tsaye, dole sai ka iya shi sannan za ka je kai. Haka ne yasa na ga ya dace in gabatar muku da wata exchanger wato wanda za ta taimaka muku kuma za ta muku amfani. Idan aka ce exchanger, su ne abubuwan da suka danganci irin su Bybit, OKX, Binance, wanda wannan su ne exchanger. Wanda a wannan lokaci da ya zo da ta fashe a mining na Notcoin, mutane da yawa sun koka kasancewar ba su iya amfani da waɗannan applications ɗin ba, wato exchanges ɗin, kasancewar ba su san su ba, sai kuma a lokaci guda aka zo aka ce za a yi amfani da su. To haka ne ya sa na ga ya dace na kawo muku application, wani daga cikin application na exchanger wanda zai ba ku dama ku koyi wasu abubuwan a ciki, sannan kuma ku ƙara samun ƙwarewa ta hanyar amfani da shi. Wanda in dai shi ma kuka yi amfani da shi, to za ku ji daɗi. Kasancewar idan ba ku manta ba, exchanger ta Bybit an riga da an yi blocking ɗinta, P2P ɗinta, sannan an sa mata ido a Najeriya. Haka zalika OKX ita ma an tsayar da P2P ɗinta ga Najeriya. Sannan haka zalika ita ma Bybit suna nan suna ƙarfafa mata, ko in ce suna kafa mata doka a kai. Haka ne yasa na ga ya dace in kawo muku wannan application wanda ita ma exchanger ce. A yanzu haka suna murnar cika shekara 11 da kafuwarsu. Sunan wannan exchanger Gate.io. Kai tsaye ku shiga Google Play Store ko ku duba ƙasan bidiyon nan, akwai link ɗinta, za ta kawo ku Google Play Store, wato Gate.io exchanger. Wannan ita ce exchanger. Exchanger nan kun ga idan kuka duba review ɗinta, tana da mutane wato waɗanda suka yi downloading kusan miliyan 1 da wani abun. Sannan ga yanayin review ɗinta, ga rating ɗinta, sannan tana da mutane sama da miliyan 1 wanda suke amfani da ita. Exchanger ce wanda mu nan yawancin Hausa, musamman sabbin 'yan crypto, ba su fiye amfani da ita ba. So amma exchanger ce mai muhimmanci wanda a cikinta ana samun ƙananan coins wanda kuna iya siya kuma kuna samun riba, wanda manya-manyan waɗanda suke harkar crypto sun santa kuma suna amfani da ita. Saboda akwai coins wanda a nan akwai su, a can wani wajen babu, ko kuma ka siye su a nan ka tura su wata exchanger ka je ka sayar kuma ka samu riba. Haka ne yasa take da daɗin amfani, sai dai kuma ido bai kai kanta ba kasancewar ba ita aka fiye yayi ba. To amma ta danno da ƙarfinta, don a yanzu haka suna murnar cika shekara 11 da kafuwa. Haka ne yasa suka fitar da wani sabon tokens wanda za su yi amfani da shi, ga duk wanda ya saya zai iya samun riba a kansa. Kai tsaye dai link ɗinta yana ƙasan bidiyon nan, ku danna za ta kawo ku Play Store, ko kuma ku shigo Play Store ku rubuta gate.io, ko kuma idan App Store ne da ku, wato masu iPhone, sai su yi amfani da shi su je su ɗauko ta. Bayan kun ɗauko sai ku buɗe ta kamar yadda kuke gani. Daga nan za ta kawo muku ciki kamar yadda kuke gani, nan shine wajen yin rijista. Sai ku sanya email ɗinku a nan, sannan sai ku ƙirƙiri password ku sa. Sai ku zo nan ku zaɓi ƙasar ku, sai kuma ku zo nan da aka rubuta option ɗin, wato referral ID. Ku tabbatar kun sa shi, optional ne amma yana da kyau a sa, domin sanya shi ne zai sa su baku welcome bonus, kuma ni ma da kuka amfani da nawa su baku welcome bonus. Da haka gashi nan a screen, sai ku sa, wato shine wannan referral ID kenan. Sai ku sa shi kamar haka. Bayan kun sa sai ku yi tick akan nan, daga nan sai ku san ɗaya ku danna sign in, wato inda aka rubuta sign in, kai tsaye zai wuce muku. Wannan abun ku tabbatar kun sa shi. Idan ba ku sa shi ba, ba ku samu welcome bonus ba. Haka ni ma wanda ba ku sa na ba, ba ku samu ba. So shi ku tabbatar da kun sa, kuma nan ku cike, sannan password ɗin ya kasance kun sanya suna da kuma number da kuma wato alphabet da symbol. Ya kasance dai password kun yi shi mai ƙarfi. Bayan kun gama rijista, nan ita ce cikinta, wato za ku ga ta buɗe muku haka. Idan kun masu amfani da exchanges, wasu exchanges sun san haka exchanges cikinta take. Nan akwai asset, nan ga moment, nan ga trade nan.
Wato wajen da ake trading a wajen nan da sauransu. To, kafin fara amfani da kowace exchange ana so ku yi verification ɗinta, wato KYC ana buƙata. Idan farkon buɗe ne, idan kuka buɗe tun a can za ta iya ba ku dama ku yi KYC. Kuma KYC ana yin sa ne da national ID card, wato za ka rubuta ko za ka ɗauki hoton national ID card ɗinka ne gabansa, ta kawo maka inda ka ɗauki bayansa, kuma ka shigar da NIN number da sauran dai wasu bayanai, sai kuma verifying na address. Yanda ku yi verifying ɗin, za ku shigo nan ne, sai ku danna wannan alamar. Daga nan idan ta kawo ku nan, sai za ku gani da ke already na yi verifying, ta sa min verify, amma ku da ba ku yi ba za ta sa muku verify, sai ku danna kai. Bayan kun danna, to daga nan za ta kawo ku nan, gashi nan KYC identity, sai ku danna kai. Idan kuka danna, za ta ba ku dama ku yi verifying. Verifying guda biyu ne: akwai identity verifying, wato wannan wanda za ku shigar da wato kamar katin ɗan ƙasar ku ko katin zaɓe, za ku iya shigarwa gabansa da bayansa. Sai kuma nan za ku yi verifying na address, sai kuma ku shigar da sunayen ku ne, wato sunan address ɗinku kamar gari, jiha da sauran number da sauransu da email. In kai verifying, daga nan shikenan. Idan ka gama register, to shikenan, yanzu ka shigo cikin ta, sai yanda za ka fara amfani da ita. Wani abin burgewar a cikin ita wannan exchanger, tana da wani tsari wanda ake cewa copy trading. Shi copy trading shine amfanin sa ga waɗanda ba su iya harkar crypto ba, ba su iya kuma harkar trading ba, to za su iya shiga copy trading. Akwai waɗanda suka ƙware a harkokin trading, waɗanda suka yi nisa kuma suke samun manyan kuɗaɗe. To za ka iya shiga ta cikin wannan ka nemo wani wanda ka ga yayi, ka duba abubuwan suka ga sun yi, sai ka shiga ka sanya kuɗi a ciki. Idan ka sanya kuɗi, sai ka je ka sa ka yi ka masa ka yi copy trading ta inda zai shiga kasuwa da wannan kuɗin naka. Idan aka samu riba kana da percent, haka idan aka samu faɗuwa kai ma ka faɗi. Wanda copy trading baƙin 'yan trading suna amfani da shi domin su samu haka haka har suna samu suna koya. Yanda ake yin sa shi kuma, za ku shiga nan ne. Idan kun shiga nan, shi ma gashi nan dai kamar yadda kuke gani wajaje daban. Za ku danna wajen ne sau biyu haka, sai ta ba ku damar da za ku yi copy trading ɗin. Gashi nan akwai su spot trading, su bot, su convert da dai sauransu. To duka dai yanzu ba wannan ne kawai ba, abin da ya fi kawo mu, wato ku yi amfani da ita wannan exchanger, ku ɗauko ta ku yi amfani da ita. Gaskiya tana da kyau sosai, kuma tana da akwai coins coins a cikinta wanda za a iya siya a yi trading da shi. Da haka ku tabbatar kafin bidiyo na gaba kun ɗauko ta kun yi amfani da ita. Domin idan kuka ɗauko ta kai tsaye, idan muka zo ƙara yin bayani a kanta, to sai dai mu ɗora daga inda muka tsaya. Shi yasa nake ba da shawara a ɗauko ta, kuma wajen fara a sa wannan ID ɗin da yake kan ita wannan wato screen ɗin, a sa shi domin a samu wannan ɗin, wato bonus ɗin. Idan kuma ku sanya kuɗi a cikinta kamar yadda aka saba dai, za a shiga nan ne, sai a zo nan ga inda aka rubuta deposit, sai a shiga a yi deposit kamar yadda ake a kowacce. Za a shiga deposit ne, a shiga nan a zaɓi abin da ake so a turo, sai a tura. Duk dai za mu yi bayani a nan gaba. Sannan kuma yanzu haka sun yi shekara 11, suna murnar cika shekara 11. Wannan kun gama shi ne wato tambarin nasu na murnar cika shekara 11. Gashi nan kamar haka, wato suna ɗan celebration na cika shekara 11 ana amfani da shi. Da haka yana da kyau a ce kun yi ta, saboda duka wasu exchangeoji da kuke gani ana P2P da sauransu, za a iya dakatar da P2P ɗin a Najeriya. Shi yasa wannan ita kuma ido bai kai kanta ba. Dan yanzu haka ma idan kuka danna link ɗinta, ba za ku ga ya kawo ku wato cikin ita cikinta ba, saboda wani link ɗin ba zai buɗe ba sai da VPN. Amma sai dai ku je Play Store kamar da nuna, ko ku duba link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan description, ku je ku ɗauko domin ku samu wato ku yi downloading ɗinta, saboda ita ma za a iya samun ido a kanta da sauransu a nan da wasu lokutan. To haka dai wannan exchanger take kamar yadda ake gani. Sannan abu na gaba, akwai ɓangaren startup, wato wasu coins da suka ware wanda ko ince airdrop da suka ware wanda za a samu ga nan idan aka yi participating with one click and receive free airdrops. Gashi nan wanda zai kai na kimanin wannan adadi za su rabar a wannan wajen. To saboda haka shi ma dai nan akwai link ɗinsa a ƙasan bidiyon nan wanda za a iya samun kyautar airdrop, wato suna dama na faɗa muku suna fitar da sabon coins ko in ce airdrop waɗanda ba su a wasu wajajen. Amma sunan sai kaga sun sako su a siya a je a samu riba. Yanzu wannan idan kuka duba on progress kwana 5, 5 days da wannan lokutan shine dai haka. Shi ma wannan gashi nan suna dai sa coins. To wannan idan a nan gaba za ka ga an samu damar da za a yi claiming nasa, misali a haka, duka dai za a samu damar da za a yi. To gaskiya wannan exchange tana da kyau dai kuma tana da daɗin amfani. Ya kamata a ce kun yi download ɗinta saboda yanzu aka fara harkar. Shi yasa na ga ya kamata hankalin mutane tunda ya iyo kai, to mu ma mu dawo harkar, muna ɗan yin ɗan abin da muka sani, muna ƙoƙari muna ɗan sanar da waɗanda ba su sani ba a cikin ku, suna koya a haka dai har a samu a cimma matsayin Allah ya yarda. Amma wai hakan da muke kawowa ba wai yana nufin za mu koyar tun daga A har Z ba ne, saboda mu ma dai ba mu da ilimin sa kamar yadda ake tunani. Kawai dai abu ne za ka je kai ma ka ɗan yi research kuma ka ɗan bibiyi abubuwa ka samu ka koya a haka dai, kuma ka shiga class na kuɗi. Harkar trading da harkar forex, idan kana so ka wato cryptocurrency Kana so ka ƙware, kana samun manyan kuɗaɗe, to dole kana buƙatar ka sami mentor wanda za ka biya yana koyar da kai, ko kuma wasu class class wanda ake ƙirƙira domin a koyar da mutum. Saboda haka ita dai wannan exchanger Gate.io, wato gate.io, tana da daɗin amfani kuma tana da kyau. Da haka a yi ƙoƙari a buɗe ta kafin mu shiga bidiyo na gaba wanda za mu yi ƙarin bayani akan wasu abubuwan da yake a cikinta, har ta kai ga mun fara sayan coins ko kuma mun ga wasu airdrops masu kyau masu sauƙi, mun zo mun siya kuma mun je mu yi trading har mu samu riba. Insha Allahu za mu ci gaba da bibiyo ko in ce kawo muku ire-iren waɗannan abubuwan insha Allah. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, a shiga ko a shiga Play Store ko App Store a ɗauko ta. Sannan wajen register kada a manta da wannan ID ɗin, wato referral ID, domin a samu bonus ɗin da suke bayarwa. Na gode.